صل على محمد وآل محمد.
أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. وسادتي
Limaman Shiriya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka cikin shiri na musamman dangane da yawmul mab'ath, ranar wahayin farko ga manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau 27 ga watan Rajab, wanda ita ce ranar mab'ath, wanda za mu ji dukkan abin da shafe ta insha Allahu daga bakin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad. Insha Allahu za mu yi malam barka da zuwa insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba. Allah malam, barka da warhaka.
Barka ma dai malam.
To masha Allah.
Insha Allah.
To insha Allah za mu je dan ƙaramin hutu, idan mun dawo za ku ji filla filla daga bakin gafata malam.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allah, masu bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku gaisuwa ta musamman. To insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu je mu kai tsaye cikin shirin na yawmul mab'ath tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah. Allah shi gafarta malam, kamar yadda muka gaya masu bibiyar wannan shiri mai albarka cewa muna cikin yawmul mab'ath ne. To gafarta malam, za mu so mu ji shin me ake nufi da mab'ath din, kuma yaushe ne ma aka yi shi? Saboda wani lokaci akan ji zantuka daga bakin wata makarantar daban ba ta Ahlul Bait alaihi salam ba, amma menene haƙiƙa ne?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To Malam Ahmad, Kafin mu fara ita wannan magana, muna taya dukkan al'ummar musulmi na duniya da ma dukkan mutanen duniya ainihin murna da zagayowar rana wacce aka aiko fiyayyen halitta Annabi Muhammad, annabin rahama, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na shiga fata. Alhamdulillah. sallallahu alaihi wa Tunda shi rahmatan lil alamin ne gaba ɗaya.
Shi yasa muka ce muna yi wa dukkan al'umma, dukkan mutane gaba ɗaya. Kai ba ma mutane gaba ɗaya ba, dukkan al'umma, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allahu
Ba mu aiko ka ba ya kai Annabi Muhammad sai dan ka kasance rahama ga dukkanin talikai.
Ba mutane kaɗai ba.
Kamar yadda muka sha faɗa, malamai suka sha faɗa, aka saba ji cewa ana nufin al'alamin, ana nufin dukkan abin da ba Allah ba, kullu ma siwallah.
Huwal alam.
Dukkan abin da yake koma bayan Allah, wani Allah, to shine alamin. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahama ne ga dukkan halitta Allah baki ɗaya. To Allah tabaraka wa ta'ala har ila yau a cikin Alkur'ani yana cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. A cikin suratu Ali Imran Allah yake cewa haƙiƙa Allah ya yi baiwa wa muminai. Wace irin baiwa ya yi musu? Iz, yayin da ya aiko musu da ya aiko, iz ba'atha fihim, yayin da ya aiko da manzo a cikinsu. Fihim min anfusihim, a cikinsu ya aiko da manzo, ba mala'ika ba ne, a min anfusihim, daga irin nau'i jiki na mutane. Wannan annabin me ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, Yawwa, a halittarsa ta jikinsa Allah ya halicce shi mutum, kuma sai ya aiko shi, bai aika wa aljanu zalla ba, bai aika wasu ba, sai ya aiko shi cikin mutane.
wato ba iya koyi da shi ba. Allahu akbar.
Mutum ya aiko a cikin mutane. Amma me yake? Ya tulu alaihim ayatihi. Yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi. Wa yu'allimuhumul hikmata, yana sanar da su hikima. Wa in kanu min qablu, wato saboda su kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lafi dalalin mubin, sun kasance suna cikin bata mabayyane.
Cikin jahiliya.
A jahiliya. Wato idan muka kalli wannan aya din, ta ƙunshi wasu abubuwa. Na farko, ta nuna mana muhimmancin ita wannan rana ta aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa mannu ne, baiwa ce, falala ce, daraja ce, rahama ce, ɗaukaka ne ga ita wannan al'umma da annabi ya bayyana a cikinta a matsayin mutum irin su. Menene mutum irin su? A lokacin da muna program na maulidi mun yi bayani nan da Allah ya ce ɗinnan mutum irin su, ba irin yadda Wahabiyawa suka fassara cewa basharun ba, cewa ai kamar yadda kowa yake, duk wacce matsala ta mutum suke nuna ma'aiki, wal iyadu billahi, yana irin ta. La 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 la, Allah ba haka yake nufi ba. Allah yana gaya mana ne cewa ya turo mana da manzo a cikin mu daga gare mu.
Ahsantum.
Saboda menene? Idan Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullah, wato in Allah ya ce hakika kuna da abun koyi ga manzon Allah, da mala'ika ne zai ce ya Allah, ya za ka samu aiki irin na mala'ika?
Mu baya gajiya, baya bacci,
da aljani ne sai mu ce ya Allah, ya za ka ce mu kwaikwaya aljani? Sai Allah ya ce to an ba shi jiki irin naku na mutane domin idan ya aiki na ibada, in yi wani aiki na alkhairi, in ya nuna wata siffa mai kyau, ma za ku iya kwaikwayon ma'aiki Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
haka za a iya Ba mai samun hujja kan Allah gobe kiyama.
Shi sa sai Allah ya ce to wannan aya tana nuna mana muhimmancin wannan rana ta aiko ma'aiki, aiko manzo a cikin mu daraja ce da ɗaukaka da falala da alkhairi gare mu. Sannan shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ƙarin ɗaukakar daraja ne gare shi. Saboda menene? Allah sai ya ce wani annabi shine fi dalalin mubinin, amma shi annabi la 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 la, wa in kanu min qablu, su ɗin kafin zuwan manzon Allah su ne fi dalalin mubinin, su ne suke cikin bata mabayyane. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama shi shiriya ne, ɗan saƙon Allah ne, ya zo malami ne, yana koyar da mutane, yana fitar da su daga bata zuwa ga shiriya, daga duhu zuwa ga haske, daga sharri zuwa alkhairi.
zuwa ga shiriya,
Wannan shine fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka Malam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam khairun mutlaq, alkhairi ne zalla.
Zalla, ba wani abu na sofa.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahama mutlaka, rahama ne zalla.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu sharri a tare da shi, babu matsala a tare da shi. Me yasa nake faɗan wannan?
Ahsantum.
Saboda ina so na kawo gaba Lokacin, kamar yadda Allah ya nuna mana aya, akwai mutane da suka kasance kafin zuwan Annabi ɗin nan sun kasance fi dalalin mubin.
Haka.
A cikin bata suke. Menene? Ba su san gaskiya ba, ba su san ya za su bauta wa Allah ba, ba su san aƙida ba. Shi yasa za mu ga akwai ayoyi daga cikin Alƙur'ani da suka siffanta mana yadda a ainihin zamanin jahiliya yake. Wato zamanin jahiliya, kamar yadda malamai suke faɗa, wato mustalah ne da Ƙur'ani ne ya zo da shi. Wato kafin zuwan Alƙur'ani babu wani lafazi sunansa jahiliya. Amma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya aiko shi da Alƙur'ani, sai Alƙur'ani ya dinga yin ishara zuwa kan menene? Zuwa kan wancan zamani na jahiliya, da cewa wannan zamani na jahiliya din akwai wasu ayoyi guda huɗu waɗanda a cikin waɗannan ayoyi guda huɗu din Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana khulasa ta ainihin yadda wannan zamani yake ciki. A wani gurin Allah tabaraka, kamar yadda nake faɗa, wani gurin za mu ga cewa ainihin ita wannan jahiliya din, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana ita a matsayin cewa da yake magana akan matan Annabi, ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah ya ce da matan Annabi su zauna a cikin gidajensu, kada su yi tabarruji irin tabarruji na jahiliya farko.
Na'am.
Kaga nan aya Allah ya ambaci jahiliya. A wani gurin Allah yake cewa, yake magana akan wasu waɗanda suka yi gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ce fi qulubihimul hamiyyata hamiyyatal jahiliya. A cikin zukatansu akwai ta'assubanci irin na jahiliya.
Na'am, wato kabilanci.
Ta'assubanci shine kawai ni yanzu muna da ra'ayin kaza, duk wanda ya saba wa ra'ayin mu Kawai ba daidai, dan kabilan mu dan kabilan mu ne, yana kan gaskiya baya kan gaskiya, muna tare da shi.
ra'ayin riƙau kawai ba daidai bane.
Wanda yake ra'ayin mu muna tare da shi, yana kan gaskiya ko baya, kawai ba gaskiya ce ma'auni ba.
Wannan shi ta'assubanci.
Gaskiya waye namu? Waye namu kawai shine muke tare da shi.
Billah, wa billah.
Shine abin A wani gurin Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun, yane wa Yahudu zamba cewa sun ki imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, shin suna son hukuncin jahiliya suke so?
ko yayi daidai ko bai. Kawai iya namu shine
jahiliya suke so. Wato menene hukuncin jahiliya a nan? Duk wani hukunci da yake sabanin na Allah da manzan Allah shine hukumar jahiliya.
Na'am.
Duk wani hukunci da yake sabanin hukuncin Allah, sabanin hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine hukumul jahiliya, shine hukunci na jahiliya.
Na'am.
To a nan gurin Malam Ahmad, zaka ga cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta mana a jumlatance irin yanayi da jahiliya ta kasance. Can da Allah yake gaya mana cewa da Allah ya zunnuna, akwai inda Allah yake ta ya zunnuna billahi zanna wa ya zunnuna billahi ghairal haqqi zanna jahiliya.
Na'am na'am.
Suna zato ga Allah ba zato na gaskiya ba, zato irin na jahiliya. Waɗannan ayoyi guda huɗu ne waɗanda suka tattare mana sifa irin ta jahiliya. Na farko, wannan zannar jahiliya ɗin nan, zato irin na jahiliya, ba su yadda da Allah ba, ba su imani da Allah ba, ba su yadda da ranar lahira ba, ba su imani da ranar lahira ba. Yana tattare mana cewa suna da mummunar aƙida ta rashin yadda da Allah, ta rashin yadda da duk wata koyarwa ta addini. Can kuma da aka ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliya, yana gaya mana irin yadda mummunar ɗabi'a da aka lalace a jahiliya, mata ba kamun kai, mata suna tsiraici, banda zinace zinace wal iyazu billahi, babu abin da yake sai barna ta akhlaqi, fasad akhlaqi, wato babu kunya, mata ba kunya. Wasu matan saboda ainihin wato ainihin karuwanci wal iyazu billahi, tuta suke sawa a gidajensu, ana ce masa sahiba turaya. Wai kawai daga ka zo kaga wannan tuta din, to wannan gidan ita wannan matar da take cikin wannan gidan, gida ne kawai na kaje kai alfasha wacce kake so. Sai a can da ya nuna mana fi qulubihimul hamiyyata hamiyatal jahiliya, waɗannan aka nuna mana Alama ta uku daga cikin sifa ta mutanen jahiliya, na farko ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da dokokin Allah ba. Na biyu, mata ba kunya, fasadi kawai ake yanda kamar dabbobi.
Subhanallah. Wa iyadu billah.
Sannan na uku, hamiyya ta jahiliya, kawai gaba ake ta jahiliya. Wancan ɗan kaza ne, ba mu ba ruwanmu da shi. Wancan ɗan ƙabila kaza ne, ba namu ba ne.
Ko da yana kan daidai.
Wancan ɗan aƙida kaza ne, ba namu ba ne, ba daidai ne ma'auni ba. Duk wannan ana yin sa ne kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma al'asaf, yau ma abin da aka koma kenan.
Duba.
Ka gani ko?
Mun takaici.
Shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya aiko shi da wannan, sai ya ƙara ce musu: afa hukumar jahiliyyati yabghun? Wato daga cikin sifa ta jahiliya shine ba a yadda da hukuncin Allah ba.
Wa iyadu
Da wani hukuncin Allah ake. Wato hukumar jahiliya shine hukuncin da ya sabawa hukuncin Allah da manzan Allah, shine hukuncin jahiliya. Ko daga wa yake, inda ya hukuncin ya ba da hukuncin da ya saba da hukuncin Allah da manzan Allah, sunansa hukuncin jahiliya.
To ya zama jahiliya.
Waɗannan sifofi guda huɗu, rashin imani da Allah, hukuncin jahiliya, barna a tsakaninsu, mata ba mutunci, da kuma ƙiyayya da gaba da ƙin karɓar gaskiya, waɗannan abubuwa guda huɗu ƙur'ani ya tattare su, wato da tsarin mulki na jahiliya, da tsarin zamantakewa na jahiliya, da komai. Idan ba jahile ya ga ɗan ƙabilarsa ya ƙwace dukiyar wani, to zai taimaka wa ɗan ƙabilarsa ne akan ya ƙwace abin akan zaluncin nan da yake.
Wannan zaluncin. Saboda ɗan ƙabilarsu ne.
Allah ya ce: inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha.
ila Na'am.
Ba ɗan ƙabilar mu ba, ba ɗan aƙidan mu ba, ɗan mazhaban mu ba, wannan da ya aikata abu, shin daidai ya aikata ko bai daidai ba?
Menene daidai? Kawai shi ne.
Abinda wannan yake a kai daidai ne ko ba daidai ba ne?
Gaskiya ita ce ma'auni.
Gaskiya ita ce ma'auni. Shine koyarwar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da ita. Da annabi ya zo, sai ya kira zuwa ga menene? Ya kira zuwa imanin da ba su da shi. Sai ya kira zuwa adalci, a cire hamiya ta jahiliya. Sai ya kira zuwa kame kai. Aka ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
Saɓanin yadda suke yi.
A gaya wa muminai su kiyaye ganinsu, su kiyaye farjinsu, kada a yi wannan barna ɗin ta alfasha. Su ma mu'minat yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Allahu akbar.
Su ma mata aka ce su yi iffa. Shi yasa aka ce to wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula.
Ahsantum.
Wato a taƙaice, me ake nufi da maba'as a nan gurin? Ya nuna mana cewa maba'as ba wani abu ba ne ba za mu shiga bayanin luga waye ba. Maba'as yana gaya mana cewa al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da ya zo ya tarar da ita, ya tarar da ita a cikin bata, a cikin rashin imani da Allah, a cikin zalunci, a cikin bautar gumaka, a cikin danniya, a cikin wariya, a cikin ƙin gaskiya, a cikin murƙushe mara ƙarfi, a cikin danne, wato ko duk wata matsala tana ciki.
Yaƙe-yaƙe.
Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya aiko shi, sai ya ce to yanzu a zo a yi imani da Allah.
Na'am.
Yanzu a daina danniya, yanzu ma a kyautata, a samar da tsari na aure, a inganta shi. Sai annabi ya koyar da addini, yana karanta mana littafin Allah, yana sanar da mu hikima, kuma ya zamanto cewa yana tsarkake mana zukata, mu zama mutanen kirki. Wannan mataki na farko kenan dangane da abin da ake cewa mab'ath. Don haka mab'ath shine ranar da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani Annabi Muhammadu? Wannan Annabi Muhammadu dan Abdullahi, dan Amina, ko kakansa Abdul Muttalib, dan Hashim, wa ila akhir nasabi sallallahu alaihi wa sallam.
Haka haka. Wannan Bahashiman.
Wannan Bahashiman shine a ruwayoyi da suke a mazhaba ta Ahlul Baiti da kuma ma abin da Allama Majalisi ya ce ijma'i na malamai a makarantar Ahlul Baiti shine cewa an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar 27 ga watan Rajab, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cika shekara 40 cif cif da haihuwarsa, wato da zuwansa wannan duniya din. To ta wannan janibi kenan. Yanzu Malam Ahmad, mun ji menene maba'as.
Ahsantum, gafarta malam.
Akwai kuma mas'ala A ciki, kamar yadda na faɗa cewa a makarantar Ahlul Baiti an tafi akan cewa an aiko annabi ne a ranar 27 ga watan Rajab. Amma musamman a makarantar 'yan uwan Ahlus Sunna, wasu sun tafi kan cewa an aiko annabi ne a cikin ranar 21 ga watan Ramadan, wasu kuma sun tafi cewa a'a, a Rabi'ul Awwal aka aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato kaga kenan sun saba da wannan Zantuka.
zantuka mabambanta.
To amma Malam Ahmad, abinda nake so na kai mu kai shine cewa zaka ga menene dalilin da yasa abubuwa da suke da matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci, abubuwa da suke da girma a cikin addinin Musulunci da ya kamata a ce kullum musulmi suna kwana da su, suna tashi da su, amma har ya zamana sun ɓace ma al'ummar musulmi, har sai an zo ana saɓani.
Ahsantum, gafarta malam. Kwarai kuwa. Ana tsammanin cewa rana kaza ne ko kaza ne ko watan kaza ne.
Idan ka ɗauko magana haihuwar annabi, sai ka ji waɗannan sun ce kaza, sun ce kaza.
Kaza, wannan
To a bari haihuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kafin a aiko shi ne, sannan ba wanda ya san matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
To gashi bayan aiko shi ma.
To da aka aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, har annabi ya bar duniya, ai aiko annabi bai zama tsohon abu ba da za a iya mantawa da shi.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To amma waɗannan yana wannan abin yana da sabubba daban-daban. Daga cikin sabubba daban-daban, mun ga al'ummar da annabi ya tarar wacce ta kasance ba ta san komai ba, wacce ta kasance banda yaƙe-yaƙe, banda zalunci, ba abin da ake. Da annabi ya zo musu da gaskiyan nan, sai ya zamanto ƙwarai shawa ba su karɓa ba. Wa ala ra'asihim Banu Umayya. Banu Umayya su ne kan gaba akan gaba da ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa ala ra'asihim Abu Sufyan.
Subhanallah.
Abu Sufyan baban Muawiya. To waɗannan da suka yi gaba da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka yi ƙoƙarin musuluncin nan kafin ya fito kansa ya girma, ya yi huda, ya yi ‘ya'ya, al'ummar duniya ta ci albarkacin musulunci, sai suka yi ƙoƙarin su tumɓuke ita wannan bishiya ta musulunci. Sai Allah ya ambace su a shajaratul mal'una, La'ananniyar bishiya ce.
fil Qur'an.
To da ba su iya kau da ma'aiki ba, sun yaƙi annabi har annabi ya ci galaba da su, ya fatuhu Makka. Ya zo sai da yake rahama ne, ya tausaya musu, sai ya rabu da su. Sai ya zamanto cewa abin da suka ɗaukan makansu shine yanzu su yi lambo su narke a cikin al'ummar musulmi, amma ya za a yi a ɓata musuluncin?
La ilaha illallah.
To Malam Ahmad, inda nake so na je, sai ya zamanto cewa duk sahun da annabi ya taka, sai su je su ɓadda sahun.
Na'am, ga La ilaha illallah.
Menene abin da annabi ya bari? Sunna. Suka canza sallah, ko suka kashe iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa komai suna son sai sun ɓadda shi. Annabi din sai suka zo hatta aiko shi din ma sai aka canza masa wata sifa.
La ilaha illallah.
Aka ce ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na farko aka ce gidan su manzon Allah ma gida ne na shirka, gida ne na bautar gumaka.
La ilaha illallah.
Sai aka ce ma annabi tun ma kafin ma ya girma, tun yana yaro ma, da ya taso a gidansu ma, abin da ya ga ana yi menene? Bautar gumaka ake.
La ilaha illallah.
Haka suka nuna annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da suka nuna shi annabi da ya taso a gidansu ma, a gidansu gani ya ana bautar gumaka.
Ga ta ba in man da madam basirati.
Yawwa.
In manzon Allah ya zama wahidi ba, to sai waye zai zama
Shine Malam Ahmad, wai suna son su ce ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya taso a gidansu ma bautar gumaka ake.
To sai wa za a yi koyi da shi?
Yawwa, saboda haka da aka taso gidansu annabi bautar gumaka ake, shi ma banda bautar gumakan nan bai ga ana yin wani abu ba. Shi ma ta dalilin wasu abubuwa da wasu, sannan ya ɗan kwaikwayi. Wato da annabi ma ya kasance yana cin naman da aka yanka wa ainihin gumaka.
Subhanallah.
Ma biha ala nusubi.
Wa iyadu billah.
Daga baya kuma da ya ga wani baya yana aibata, wato wani nan ya fi annabi fahimta, yana nuna cewa ban yadda fa da a ringa yanka wa gumaka dabbobin nan ba, Allah ya halicce su dan kaza dan kaza. Sai annabi ya gani, sai ya ce a To shi ma da ya ji wannan sai ya daina.
Ga cewa, eh, lalle. To haka gata malam.
Yawa.
Ya kamata a ce ya kamata a ce wannan wancan ne annabi kenan ba annabi.
To yawa, shi wato abin da suke kai suka ce mana ma kai annabin ma sai da aka tafi da shi ma gurin bautar Gurin bautar gumakan ma sai da aka tafi da shi.
Wa iyadu billah. Subhanallah. Wa iyadu billah. Iyadu billah.
Amma Malam Ahmad, ya kamata ina ganin kamar na dan kamar na dan nuna wani abu da da aka yi faɗa akan wannan abin cewa a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wai shi ma har bautar gumakan ya je, duk da cewa an yi da shi tun farko ya je, sai yake kin zuwa, amma dai daga ƙarshe shi kenan ran nan dai ya je.
Ya ta lallai a kawo shawahid ƙwarai. Sosai, sosai. Sosai. Sosai.
Sannan kuma daga cikin abin da suke siffanta shi, sai ma suke siffanta shi da cewa ya kasance ma tun yana yaro ana ganin wasu alamu kamar na hauka a tare da shi.
Wal iyadu billah.
Wai annabin fa, wato tun farko Banu Umayya sai suka nuna manzon Allah na farko ya fito a gidan kafirci.
La ilaha
Saboda haka in ka ji an ce annabi yayi wata ɗabi'a, in suka ce maka annabi yayi wata ɗabi'a, kada ka sha mamaki, saboda a gidan kafirci ya taso.
Malam, ashe ba banza Allah ta'ala ya dinga musu raddi ba cewa sahibukum ba majnun ba ne.
Yawwa, kuma suka nuna ma tun yana yaro ake ganin wasu alamu a jikinsa, wai amma sai aka mai da wannan alamu ne na annabta.
La ilaha illallah.
Kuma ita sai aka mai da ita alama annabta wata irin alama ce ta ɗimuwa, wata irin alama ce ta firgici, wata irin alama ce ta fita daga hayyaci, wata irin alama ce ta fita daga hayyaci.
Subhanallah.
Ita alama ta annabta haka suka nuna.
Kamar birkicewa ce kawai.
Wato kamar wanda Allah ya zaɓa ya zama annabi sai ya firgita shi, ya birkita shi, ya zama ya kasa mallakan kansa, nan a gan shi yana zara ido, nan a gan shi ya zura, nan a guje.
Ya ta shure-shure.
Da haka suka ringa siffanta. Amma bari mu dan karanta wannan abin, Malam Ahmad, inda zaka ga akwai wannan littafi Asiran Nabawiyya ɗin nan na Dahlan.
Ahsantum, gafarta malam. Ahsantum.
Ya kawo shi, ya kawo, ina ganin ana iya nuna mana wannan littafi din.
To ga wata malam, a cikin minti 2.
To ba matsala, a nuna mana.
Ahsantum.
A cikin wannan littafi, Malam Ahmad, shi ma akwai abubuwa da yawa daga Asiratul Halabiya ya ɗauko.
Haka. Na'am.
A nuna mana wannan littafin idan masu nuna suna kusa.
Na'am.
Gashi nan, Ahmadu ibn Zaini Dahlan.
Na'am.
Asiratun Nabawiyya.
Na'am.
Darul Qalam Arabi, Halab, Suriya, su ne suka buga wannan littafin. A ciki a juzi'i na 1 yake kawo mana daga cikin alamomi.
Na'am.
Na farko nan abu uku a cikin gurin nan. Da farko da inda ya nuna cewa, suka nuna cewa annabi lokacin da yana yaro ma sai da aka ga tsaraicinsa, misali tufarsa, mutumin da aka gaya mana an haife shi da shayi.
Wal iyadu billah. Kwarai kuwa, ba ba a rawaito cewa shi yawa, wani ya ce shi maskaciya sam.
Ko? Dan ma kada dan ma kada wani ya zo ya ga tsaraici na ma'aiki sallallahu alaihi Sai suka ce a cikin shafi na 101 yake kawowa, ya ce ya kawo cewa lokacin da wa waƙa lahu mithlu dhalika inda islahi Abi Talib bi'ir Zamzam.
Ya Na'am. Na'am.
Irin yana faɗo abubuwan da suka afku ga manzon Allah.
Na'am.
Suna da yawa abin da aka faɗa, amma na yanko nan wajen ne.
Na'am.
Sai yake cewa wai irin haka ya taɓa afkuwa ga manzon Allah yayin da Abu Talib yana gyara ainihin rijiyar Zamzam.
Na'am. Na'am.
Wato ana gyara ta. Yake cewa wa kana nabiyu yanqulu al-hijarata huwa wa huwa gulamun. Annabi ya kasance yana ɗaukan duwatsu yana kaiwa gurin gyara ita rijiyar Zamzam ɗin nan. Sai ce a lokacin yana yaro, fa akhadha izarahu wattaqa bihi al-hijara. Da haka gyauto kenan, zanin da ma'aiki yake daure da shi, wato shi ne muka taba gaya ma wasu su gaya mana a zamanin annabi din ma daura zani ake yi, a wando ake sawa ko menene?
Haka. Wando ake ɗaurawa ko kuwa? Ahsantum.
Suka ce to sai wai zanin da yake daure da shi, izari shine tufafin da ake daura shi daga kwankwasa zuwa kasa.
Na'am.
Suka ce wai yana jin zafin rana ne, don haka a matsayinsa na mutum ne kaman kowa, yaro, sai abin da suka ɗauka kamar yadda muka faɗa, annabi mutum ne kaman kowa yana babba, annabi mutum ne kaman kowa lokacin da aka aiko shi, ballantana kafin a aiko shi.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Sai suka ce annabi yana ɗauko wannan dutse ɗin yana yaro, kawai sai ya ji zafin rana. Da ya ji zafin rana shine aka yi ta menene da tsirara kai kenan, gwanda tsiraici ya fito. Saboda haka sai suka ce sai ya kwance, suka ce fa akhadha, a nuna mana gurin, fa akhadha izarahu wattaqa bihi alhijara.
Subhanallah.
Da haka sai ya ɗauki ainihin ya ɗauki izar ɗinsa, wannan abin da yake ɗaure da shi, zanin da yake ɗaure da shi, wattaqa bihi alhijara, sai ya ɗaure kenan, ya yi gammo da shi kenan, sai ya gammo da shi.
La ilaha.
Don haka tsirecinsa ya bayyana.
Subhanallah.
Da tsirecinsa ya bayyana, faghushiya alaihi, sai kawai ya suma.
Falamma afaka, yayin da ya farka, sa'alahu Abu Talib, Abu Talib ya tambaye shi, faqala, ya ce ata, sai annabi ya ce atani atin alaihi thiyabun bid, faqala li istatir, fama ru'iyat auratuhu min yawmi idhin, wa waqa'a lahu mithlu dhalika inda bunyan Quraysh al-Ka'ba. Ba guri ɗaya ba. Suka ce can Abdul Muttalib yana gyara rijiya, annabi ya zo, wai yana yaro, saboda a gurin su yaro ne, za haka sai kwance tsaraicinsa, sai ya kare kansa daga karfen nan, dutsen da yake ɗauka. Da sai suka ce ai ba a ƙara ganin tsiraicin annabi, ma'ana natija shine faru'yat auratuhu, sai aka ga al'auran ma'aiki, wal iyadu billahi. Bayan haka suka ce ba a nan kaɗai ba ma, lokacin da Qurayshawa ma suna ginin Ka'aba, annabi ma an ga al'aurarsa.
Wal iyadu billah, wal iyadu billah.
Wal iyadu billahi.
Subhanallah.
Kaga irin waɗannan yayi da ake kawowa, aka ce haka manzan Allah yake. Akwai magana ta gaba din insha Allah Za muka dawo hutu din sai mu karanta.
idan mun dawo hutu. Allah ka rufa asiri. Wato wala Allah ta'ala ya saka da mafi alkhairi Insha Allah.
Yayi kyau, insha Allah.
To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo insha Allah za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Ku kasance tare da mu insha Allah.
محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na Yawmul Mab'ath, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ci gaba da ji daga bakin Allah shi gafarta malam. Allah gafarta malam, sai mu dora gunda muka tsaya ko?
To Malam Ahmad, abin da yasa muke faɗin wannan, wato akwai abin da muke so mu kai kansa. Tun Banu Umayya sun yi shimfiɗa. Tun farko suna nuna maka daki-daki yadda annabi ya taso tun haihuwarsa gidan kafirci ya taso. Suka ce mahaifiyarsa kafira ce, suka ce mahaifinsa kafiri ne, kakansa kafiri ne, mariƙinsa kafiri ne. Saboda haka suna gaya maka duk rayuwar da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taho ba wata tarbiyya addini ya samu ba, gidan kafirci ya taso.
Har ma an ce da rabon shi tare da shi sai da aka tsaga.
Haka ne. To malam, sai wato dan ma ka gane cewa irin haka gashi da ana, domin yaron da ya taso da tarbiyya, yaro ƙarami da ya taso da tarbiyya, ya zai ya cire tsiraicinsa?
Saboda Allah.
Saboda Allah.
Saboda Allah.
Suka ce ba ma sau ɗaya ba.
Allah.
Lokacin da Abu Talib yana gyara ainihin lokacin da Abu Talib yana gyara rijiyar Zamzam, an ga tsiraicinsa ya yi irin wannan. Sannan lokacin ma da Ƙuraisha suna ginin Ka'aba, a wani lokaci ne Ƙuraisha suka, ana ce annabi yana shekara 25 ne a rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna
In can yana yaro, yanzu da ya girmama, a lokacin da an ce ai a wannan lokacin ne Ƙuraishawa suka canza ginin suka sabunta ginin Ka'aba.
Kuma gafarta malam, sai su rasa tarihi na su rawaito.
Yawwa, sai aka ce wai yanzu ma da ana sabunta ginin Ka'aba ma annabi ma an ga tsiraicinsa, wal iyadu billahi.
Sai irin wannan.
Kaga kenan idan ka ga baban wani ana ce masa kuma sayyidinawa ne, ka gan shi an ce an ga tsiraicinsa ko yayi tsiraici, ta ce ai ba komai ba ne, ya annabi ma ya tsiraici.
Wal iyadu billah.
Wal iyadu billahi. To wannan malam ba a nan ba take, sai aka ƙara idan ka ji an ce baban wani mushiriki ne, sai su ce to ai baban annabi ba mushriki ne.
Shikenan.
In aka ce wasu mushrikai ne, su ce to ai baban annabi ma mushrika ce. In aka ce wasu mushrikai ne, sai su ce ai marikin annabi ma mushriki ne, da babansa da babarsa da kakarsa da kakansa.
Shi kansa ma ya je shi.
Sai suka ce kai ba ma wannan ba, kai annabin ma in ka ce wai wani ya yi bautar gumaka, annabi ya kawo shari'a, shi ma ya je gurin bautar gumaka.
Wal iyadu billah, wal iyadu billah.
A cikin wannan littafi dai da muka fara nunawa na Zaini Dahlan ɗin nan, yake cewa wa min ma ja'a wa min dhalika ma ja'a an aliyin Kaga yanzu ita wannan ƙaryar zan faɗa, ita wannan ƙaryar da za a aka gindaro ta, an naƙalto ta ne, an maƙala ta a bakin Imam Ali.
Da kyau.
Suka ce wai daga cikin irin haka Eh, ai saboda ta ƙarfi.
Saboda ta ƙarfi kenan.
Yawwa, sai suka ce ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: ma hamamtu bi qabihin mimma hamma bihi ahlul jahiliya hatta akramani Allahu bin nubuwa illa marratayn min ad-dahr kiltahuma asamani Allahu azza wa jalla min fi'lihima. Qultu lifata كان معي من قريش بأعلى مكة في غنم لأهله يرعاها. وفي رواية قلت لبعض فتيان مكة ونحن في رعاية غنم أهلنا: أبصر لي غنمي حتى أسمر هذه الليلة بمكة كما يسمر الفتيان. قال: نعم، وأصل السمر الحديث ليلا. فخرجت فيها فخرجت فلما جئت أدنى دار من دور مكة سمعت غناء وصوت. Afuwan, wannan abin yana zo min. Yake cewa na'am, suke cewa, sai yake cewa fa sami'tu gina'an wa sauta dufufin wa mazamir.
Haka.
Wa mazamir.
Na'am.
فقلت: من هذا؟ قالوا: فلان تزوج فلانا. فلهوت بذلك الصوت حتى غلبتني عيناي فنمت، فما أيقظني إلا مس الشمس. فرجعت إلى صاحبي فقال: ما فعلت؟ فأخبرته، ثم فعلت الليلة الأخرى مثل ذلك. Nan kuma abin da suke faɗa, waɗannan ayyuka na jahiliya, a je gurin kiɗa da rawa inda ake shan giya.
Na'am. Haka.
Akwai abin da suke ce masa almusamara.
Na'am.
Almusamara shine a zauna da daddare ana ta hira, ana ta hikayoyi, ana kiɗe-kiɗe.
Haka. Haka.
Ana asalin kalmar musamara din shine hira da daddare.
Na'am.
Amma su yadda suke guri ne na holewa dai kawai a taƙaice. Gurin holewa ne da daddare.
A haɗa daba ta holewa.
A haɗa Daba za a yi kaɗe-kaɗe, masu shan giya su sha, a yi irin fasikancin da za a yi. Suka ce wai wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yaro, yana kiwon dabbobi, sai ya ce da wani daga cikin waɗanda suke yaran da suke kiwon dabbobi tare, ya ce: "Ku kula min da dabbobi na." Suka ce sai ya tafi, sai da ya je wato irin wajen gari ne, sai da ya je ƙarshen gidajen Makka, wato irin waɗannan guraren banza ɗin daman a wajen gari ake. Da Annabi ya je nan, wal iyazu billahi, abin da suke faɗa, wai sai ya je sai ya ji sautin kiɗa, ya ji sautin gina, ana buga ganguna, ana buga da ana cashewa dai, da ana bushe-bushe, ana kaɗe-kaɗe, ana bushe-bushe.
Haka.
Ya ce: "Me ke faruwa?" Sai aka ce: "Ai wane ne ya yi aure."
Yawwa.
Ya ce: "Fala hautu bi zalika sautu", sai ya lahau.
La ilaha illallah.
Wannan sautin suka ce ya ɗebi manzo Allah saboda ma lahau, saboda bugar da ma, wal iyadu billahi, saboda bugar da shi da yayi. Suka ce sai da bacci ya ɗauke Annabi tun wannan lokacin, bai farka ba sai da rana ta tashe shi.
Wal iyadu billahi.
Wato saboda hole, wal iyadu billahi.
Wato ya je wajen holewa, an hole tare da shi.
Ya je gurin holewa ne, saboda ya je kiɗan nan ya ɗauke shi, aka cashe, sai bacci ya ɗauke shi ma bai tashi ba sai rana ce ta tashe shi.
La ilaha.
Wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan kaga a nan sauran sun fi shi, wala Allah su da suka dan gama cashe wasu sai suka tafi.
In su sun je sun yi sallah kila.
Shi ko sai ya narke.
Wal iyadu
Sai daga rana ta tashe shi.
La ilaha illallah. Inna lillahi.
Ba a nan ta tsaya ba, gobe ma saboda ya ji daɗi yau, da ya ji daɗi yau, gobe ma sai ya koma wajen.
Wal iyadu billahi.
Wai haka suka faɗa ga manzan Allah. Kai ba su tsaya a nan ba, kaji ko can an ce ana ganin tsirecin Annabi, an gani ba sau ɗaya ba. Nan kuma suka ce a guraren holewar jahiliya din ma ya je ba ɗaya ba ba biyu ba, inda ake holewa din. Ba su tsaya a nan ba, sai suka ce kai annabin nan ma fa ka gani ko, suka ce min zalika, daga cikin dai irin waɗannan abubuwa din, kaga inda ake ta yi wa Annabi jafa'i. Ka duba irin jafa'in da ake wa manzan Allah. Wai min zalika ma ja'a an Ummi Aiman, nan kuma ta bakin Ummu Aimana.
La hawla wala
Saboda aka ce ta bakin wane ne, za a ce to yaushe ya ga Annabi a lokacin?
Haka.
Haka ne ko? Sai suka ce nan kuma Ummu Aimana, wacce tana daga cikin waɗanda aka ce sun baiwa ce ta ainihin mahaifiyarsa, ana cewa wacce ta fara shayar da shi. Sai suke cewa daga Ummu Aimana Qala kanu fil jahiliya, kaga nan suna tabbatar ma gidan nan fa gidan kafirci ne. Kanu fil jahiliya yaj'aluna lahum 'idan 'inda Buwana wa huwa sanamun ta'buduhu Quraish wa tu'azzimuhu wa tansuku ay tadhbahu lahu wa tahlifu 'inda wa ta'kufu alayhi yawman ila al-layl fi kulli sana. Fa kana Abu Talib yahduru ma'a qaumihi wa yukallimu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama an yahdura dhalika al-'eid ma'ahu fayaba dhalika. Qalat حتى رأيت أبا طالب غضب عليه أشد الغضب، وجعلنا يقولن إنا نخاف عليك مما تصنع من اجتناب آلهتنا، وما تريد يا محمد أن تحضر لقومك عيدا ولا تكثر لهم جمعا. فلم يزالوا به حتى ذهب معهم، ثم رجع فزعا مرعوبا، فقلنا ما دعاك؟ قال إني أخشى أن يكون بي لم أي لمة، وهي المس من الشيطان. فقلنا ما كان الله عز وجل ليبتليك بالشيطان وفيك من خصال الخير ما فيك، فما الذي رأيت؟ قال إني كلما دنوت، نعم، قال إني كلما دنوت من صنم منها، أي من تلك الأصنام التي عند ذلك الصنم الكبير الذي هو بوانا، تمثل لي رجل أبيض طويل يصيح بي وراءك وراءك يا محمد لا تمس. قالت فما عاد إلى عيدهم حتى تنبأ. Anan kuma suka ce annabi ya je, kaga can an ga tsirecinsa, nan ya je Holewar daren nan da ake zuwa, suka ce da shi ake zuwa.
Ya hole. Har ya shiɗe.
Wato wasu suna son su gaya maka tarbiyya annabi, rayuwar annabi da ya taso, ba wani mutum ne da za a tun daga sannan suka gina cewa annabi mutum ne kamar kowa.
Wal iyadu billah, wal iyadu billah. Allah shiga wata malam.
Dan Allah, Malam Ahmad, kafin ka faɗi wannan magana, yanzu ka kaddara ga wani mutum ya taso iyayensa masu bautar gumaka, a sha giya da su, a je a hole da daddare, a je a yi kaza, a yi kaza, shi ma ya taso yana yin wannan rayuwarsa, haka ya karar ya yi tsiraici.
Kai. Subhanallah. To, saboda Allah. hole. Saboda Allah.
Ka gaya min wani irin mutum ne, wani irin saurayi za a yi idan ya girma, wani irin abu da ake cewa ba a tsohon banza sai yaron banza.
Saboda Allah. Abun koyi. Sai yaron Banza.
Kaga wato wanda yake da wannan sifa din in ya je nan gaba, shi yasa Ibnu Taymiyya ya nanace cewa annabta fa ba wai mutum ne yake cancanta Allah ya zaɓe shi ba.
Oh.
Kawai in Allah ya ga dama sai ya je ya kamo, ya je ya samu wanda ya fi kowa rashin mutunci, wani mashayin giya, wani kaza, wani tsohon kafiri, sai ya zo ya ce masa shi annabi ne.
Wani mashayi, wani mashayi. Wani iyadu billah. Saboda Ayyukan.
Irin wannan sifa ce tun daga farko daki daki aka taho da ma'aiki sallallahu alaihi saboda idan kana jin haka, kana jin haka, kana jin haka, kullum sai ka ga daraja annabi suna ta zubar da ita, suna ta zubar.
Sallallahu
Shi yasa duk wanda aka ce ma ya aka ce wai annabi kaza, suna ganin ka zo ka ce wani annabi fiyayyen halitta, sai ce kana gullanci, kana wuce gona da iri, guluwi kuke akan manzon Allah.
Shi yasa ba su damu ba. Ka wuce iyaka.
Saboda mai irin wannan da ya taso, jibi fa ƙuruciyarsa, jibi iyayensa, jibi kaza, ga yanda ya taso.
Wal iyadu billah.
Abinda suke so su faɗa mana kenan.
Gafarta malam, saboda Allah, kururuwar da ake ta yi cewa ana zagin waɗansu.
Shine abin da muke faɗa.
Ana zagin sahabbai.
Wai amma ina hankalin mutane suke yau?
Saboda Allah.
Ana da'awar wai ana zagin sahabbai.
Saboda Allah.
Kuna zagin manzon Allah, kun kafirta manzon Allah, kun ce ya je gidan holewa, kun ce ya je yayi tsiraici, kun ce ya je kaza.
Saboda Allah.
Kuma duk kun ce wannan ya tabbata.
To wani zagi ya wuce wannan? Gafarta malam, ko a ibaran Bahaushe in zai yi zagi, ai in ya faɗi sunan tsiraici shikenan ya gama, ya ƙura maleji.
To irin annabin da suke siffanta wa mutane, shi yasa in aka ji an ce ga wani ko sayyidina wane yayi gaba da gaba, annabi ya ja ya ja, sai a ce eh, sayyidina wane shi ke da gaskiya. Saboda me? Annabin kenan da suke faɗa. Kuma wannan siffar da nake gaya maka, Malam Ahmad, ba fa sun tsaya wai anan wai kan aiko shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A'a, wallahi sun ba annabi har da aka aiko shi ba su raba shi da wannan siffofin ba, sun tabbatar masa da su.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi
Wato in ka ce to ai waɗannan kafin a aiko annabi ne, za su ce maka ai da aka aiko shi ma, saboda ai a yarintarsa haka ya taso, haka ya zama saurayi har yana shekara 25. La ilaha illallah, yanzu a ga saurayi ɗan shekara 25 ya yi tsiraici.
Wal iyadu billah.
Wal iyadu billah, me kake tsammani?
Subhanallah.
To anan ma ba anan ba, nan ma sai suka ce, nan ma sai suka faɗi, kaji wannan abu ban fassara wannan ba ko?
Haka.
Yawwa, nan abin da suke faɗa suka ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda suke faɗa, suka ce Ummu Aimana ta ce a jahiliya suna da wani idi, A wani wajen wani gunki da ake ce masa Buwana, gunki ne da Ƙuraishawa suke bauta masa, suna girmama shi, suna yanka masa dabba. Ai mun ji a Qur'ani wa ma dhubiha ala hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhil. Idan har inda Allah yake ce mana wa ma dhubiha ala nusbi, abin da aka yanka wa gumaka aka ce haramun ne. Wato suna so su ce a daman can annabi yana cin wannan abin da aka yanka wa gumaka din, sai daga baya ne kuma annabi sai da aka saukar masa aya sai ya daina. To sai suke cewa wannan gurin gunki din Buwana ɗin, Qurayshawa suna girmama shi, suna yanka masa dabba, kuma suna rantsuwa a gurinsa, a gurin shi wannan gunki ɗin. Na'am, suna rantsuwa a gurin wannan gunki, wata akufu alaihi, kuma suna bautawa wannan gunki din. Tun safe za a zo ana bauta masa gunkin nan, ana masa sujada har sai zuwa dare. Kowace rana haka ake wuni ake tun safe har dare shi wannan gunkin ana bauta masa. Suka ce saboda sun gina akan sun ce Abu Ɗalibi kafiri ne ai, sun ce babar annabi kafira ce, sun ce baban annabi kafiri ne, sun ce kakan annabi ma kafiri ne.
Dole a kirkiro musu abin bauta.
Eh, to dole ne a kirkiran musu bauta, saboda an ka ce to ta ina annabi ya zama, ta ina iyayen annabi suka zama kafirai, sai a gaya maka ai ga yadda suke yin bauta din ai, ga yadda suke yin bauta. Don haka shine suka ce sai aka tafi shi gurin wannan gunki din, sai zamanto suka ce sai Abu Talib ya kasance kullum sai ya ce da yana gaya wa annabi ya zo ya ringa tafiya, ya zo a ringa tafiya da shi gurin bautar Buwana mana, bautar gunkin nan. Shi kuma annabi yana ki. Sai suka ce wai Ummu Aimana ta ce har sai da wata ran na ga Abu Talib ya yi fushi, tsananin fushi, wato ya yi fushi akan annabi cewa ya za a yi ana cewa ka zo a ringa tafiya bautar gunki ba za ka ringa zuwa ba.
kana ki, La ilaha illallah.
Ta ce sai mata suka ji tsoro, suna jin tsoron cewa kada kuma yanda Abu Ɗalib yake son annabi ɗin nan kuma kada a zo a samu matsala, yanzu annabi ya ki zuwa gurin gumaka. To shi ma annabi saboda tunda kamar yadda suke faɗa ya ga fushin Abu Ɗalib, yana jin tsoron me zai je ya dawo, sai saboda yana jin tsoron abin da zai je ya dawo saboda kin zuwa bautar gumaka, shikenan sai ta ce aka ce suke ce masa, kai ko Muhammadu ka ringa zuwa gurin, me zai hana ka ringa zuwa wannan idin na gumaka, ka je ka ƙara yawan masu bautar gumaka ɗin nan mana.
Sai kawai ya ga cewa Subhanallah.
Shine shikenan ba su gushe ba, falam ya zalu bihi hatta ba ana dai ta bashi baki ka ringa zuwa gurin bautar gumakan nan dai, har suka gamsar da shi. Saboda haka sai ya tafi gurin bautar gumaka. Su ya tafi, suka ce ya tafi ya je shi ma zai taɓa gunkin nan ya yi bauta. Sai aka ga ya firgita, ya dawo a razana a firgice, ya fita daga hayyacinsa. Aka ce me ya same ka? Sai yake cewa ai wallahi ina jin tsoron an ya kuna bi lammun ai lamma, ina jin tsoron kada dai ya zama aljani ne fe shafe ne.
Kaji fa.
Wato yana suna son ce annabi ya ce ai aljani ya gani, in ya je gurin nan aljani yake gani.
La ilaha
Suka ce ai a'a, ai Allah ba zai jarabce ka da shedan ba, saboda me? Dan kana da ɗabi'u masu kyau. Suka ce to me ka gani? Sai yake ce suka ce ya ce duk sanda na kusanci wannan gunkin, wannan Buwana ɗin, dan na taɓa, duk sanda na kusanci wannan gunki ɗin na taɓa, sai na ga wani mutum a cikin farin kaya dogo yana min tsawa, yana min yana zai kai kai kada ka taɓa, kai Muhammad ka koma baya, kada ka taɓa wannan gunkin.
Kamar shi kaɗai yake ji, sauran mutane ba sa ji.
Shi kaɗai yake ji, don haka sai ya zabura ya tsorata. Suka ce to fa ma'ada ila idihim hatta tanabba, bai ƙara koma idin Quraysha ba din har da aka aiko shi zama annabi.
Wannan
Wannan tatsuna ƙurunƙus.
Yawa, ƙurunƙus ga ta wani abin da suke kenan.
Ko ba to wannan Malam Ahmad ba su gama ba, Sai suka ce sai yanzu kuma sai aka zo bakin, kaga aka kirkiro ta ta bakin Amirul Mu'minin Ali, sai aka kirkiro ta ta bakin Ummu Aymana, nan kuma sai aka ce uwar mu'mine Aisha ta ce ita ma gata nan gata nan ku.
yawa ƙurunƙus. Oh, subhanallah.
Suka ce a nan ma wa min zalika, a nuna mana wannan gurin, duk ci gaba ne wannan littafin ne, a nuna mana wannan gurin. Suka ce wa min zalika ma rawatu Aisha, suka ce daga cikin irin wancan abubuwan ɗabi'u na annabi da ya kasance ɗin nan, Aisha ta rawaito.
Subhanallah.
Me ta ce? Suka ce qalat sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul sami'tu Zaid ibn Amr ibn Nafil ya'ibu kullama dhubiha li ghayrillah. Suka ce wai sun ji uwar mumine Aisha tana cewa nan An ce aka rawaito uwan muminai Aisha tana cewa wai ta ji Annabi ya ce, ta ji Annabi yana cewa na ji Zaidu ɗan Amr ɗan Nafil yana aibata Ƙuraishawa duk sanda suka zo yanka wa gunki dabba, sai su ji, sai Annabi ya je Zaidu ɗan Amr ɗan Nafil yana aibata Ƙuraishawa. Me yake ce musu? Ya kufa kana ya qulu li Quraishin: ashatu khalaqaha Allahu wa anzala laha al-ma'a min as-sama'i wa anbata laha min al-ardi al-kala. Yau ban san me wannan abin yake fito min ba, yana ƙoƙarin ya hana ni na karanta. Na'am, yake cewa wa anzala laha alma'a min as-sama'i wa anbata laha min al-ardi al-kala thumma tadhbahunaha ala ghairi ismillah. Qalat fama dhuqtu shay'an dhubiha ala an-nusbi ay al-asnam hatta akramani Allah ta'ala bi risalatihi, ay fakana ma sami'ahu min Zaidin sababan li tarkihi ma dhubiha ala al-asnam. Wato nan suka ce uwar mumine Aisha ta ce ai Annabi ya ce ya kasance yana ya ji wai wani bawan Allah ne sunansa Zaidu dan Amuru dan Nafil.
haka, haka
Shi wannan bawan Allah suka ce a zamanin jahiliya shi yana da imani da Allah, shi ba wa bauta wa gumaka, shi yana kin ma abubuwan da ake yankawa ɗinnan saboda Allah, shi ɗabi'unsa shi addinin Annabi Ibrahim yake.
haka
Ashe akwai ƙofar wasu da za su yi addinin Annabi Ibrahim. Ashe su iyayen manzan Allah ne ba su kai matsayin su yi addinin Annabi Ibrahim ba. Su gidansu abu shi ma Annabi bai koyi tarbiyyar nan a gidansu ba, sai da ya ga wani Zaidu dan Amuru dan Nafilu yana aibata Qurayshawa, yana cewa yanzu ku kuke wannan dabba din, akuyar da Allah ya halicce ta, ya saukan mata ruwa daga sama, ya tsuro mata da tsirrai don ta ci, sannan kuma ku zo ku yanka wani Allah. Shine sai suka ce, sai uwar mu'mini ta ce, sai Annabi sai qalat fama dhuqtu, sai Annabi ya ce mana ban ɗanɗana, kamar suna zan ce a shin ban ƙara ɗanɗana naman da aka yanka wa dabbar da naman dabban da aka yanka a gunki ba, ko kuma a ban taɓa ci ba, amma dai na ga maganar mubhama suka kawo ta. Amma natijar abin da ake so a ce yayi kama da ana so a ce wato kamar da yana ci, amma yayin da ya ji Zaidu dan Amru dan Nafili yana aibata su, sai shi ma ya kama, sai suka ya daina ci, ya kame kansa. Suka ce ai maganar da Zaidu dan Amru dan Nafili ɗin nan yayi shine sai ya zama waye mai shiryar da wani anan? Zaidu dan Amru dan Nafili shi ya shiryar da ba shine yanzu wane ne yukhrijun nasa min adh-dhulumati ila nur, ila nur. Zaidu dan Amru dan Nafili shine ya fitar da Annabi daga cikin wannan. To tun farko an nuna maka fa wai shi annabin nan fa ba wani mutum ne da ya taso da asasin shari'a ba, ballantana wai kai wani cewa wai yana da wani ittisali da Allah da manzan Allah. Shi isa idan ka ji an yanko wani abu an faɗa akan Annabi, sai a ce to ai ba mamaki ba ne, saboda duk wata muƙaddima da za a yi an riga an yi maka ita akan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Malam Ahmad, muna da ɗan lokaci ko?
haka Eh, muna ɗan sauran lokaci, amma muna sauran kamar minti 5.
To babu matsala.
Kuma mu tambaya.
To yayi kyau. To kaga yadda suka siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan kaɗan muka gutsuro, ma'ana ga irin yadda yake kafin a aiko shi.
Haka. Ga wata malam, Allah ta'ala ya saka alkhairi. Lalle ana buƙatar irin basu shi irin waɗannan ga wata malam sosai, saboda masu kururuwar cewa ana zage-zage, ana zagin sa.
Shine ai yanzu duk za a ga Annabi wannan magana din.
Su fito su ce ana zagin manzon Allah mana.
Annabi irin waɗannan Duk da tafi wannan maganganun da aka faɗa na farko tatsuniya ce irin ta mutanen farko, asatirul awwalina ce, sannan kuma karan tsaye ce ga Alkur'ani.
Me yasa ake zagin manzon Allah?
Ina Alkur'anin yake? Inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. An kaurace Alqur'ani, an ce wane ya rawaito, wane ya rawaito. In ka ce a'a sai a ce wane ya rawaito. In ka ce Annabi sai a ce wane. In ka ce Annabi sai a ce wane.
Ana ji
ana ji ana gani. Haka aka mai da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah shiga wata malam, Allah ta'ala ya saka da mafi alkhairi. Ga wata malam, zamu so mu ji cewa to ya mab'ath ɗin ya kasance, ya wahayi ne, ya wahayi ya kasance ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, inda dai ya zo cewa farkon wahayi gare shi, to ya aka yi ne? Yawa.
To Malam Ahmad, Idan ka ji wannan shimfiɗa da na yi, ya nuna maka me za a faɗa a wajen wahayi.
Na'am, gafarta. Gaskiya.
Wato jin waccan magana ta cewa ga yadda annabi ya taso, misali yadda suka faɗa, ya taso iyaye da kakanni da ammomi da dangi, kafirai, mushrikai masu bautar gumaka, saurayin da yake zuwa gidan holewa, saurayin da yake zuwa ainihin aje bautar gunki da shi,
Ya ci abin da aka yanka mai gunki,
ya ci abin da aka yanka gaban gunki, ya taso. Sai aka ce to ya aka fare masa wahayi? Ta ya aka fare masa wahayi? Sai to bi ɗabi'atul hali bai san komai ba, mutum ne kuma a gurinsu bai san komai ba. Ka san ko za a yi ta taɓurza a nan ko? Dan haka sai suka ka ta taɓurza ɗin. In kai magana sai a ce ai Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, ko su suka kawo ga yanda aka yi wahayi.
Yadda aka kawo
Wato duk wannan shimfiɗa ɗin da aka kawo a mahanga, in aka ce maka ga yadda annabi aka yi masa wahayi, sai ka ce a ai na san arina a'a.
Tun da dai dama ga sabikiyarsa.
To ya sha Aje gidan kiɗa, aje gidan rawa a hole har bacci ba mu sani ba me ya aka yi baccin ya ɗauke shi, me ya sa bacci ya ɗauke shi, wallahu a'lam, wataƙila sun yayyanke maganganun ne. To sai Bukhari, ga Bukhari, to Malam Bukhari, ya aka yi wa annabi wahayi? A nuna mana Sahihul Bukhari. Wannan magana ce wanda kowa ya santa. Kowa tun muna yara da 'yan makarantun islamiyya da wanda ana karanta, aka ce haka aka yi wa annabi wahayi, aka ce haka wahayi ya zo wa annabi. To a cikin Sahihul Bukhari, magana ce sananniya, za mu karanta ne don sauke wazifa. Kitabu Badi'il Wahayi, a cikin wannan littafi na fara wahayi, sai suka ce, saboda kafin na faɗa, malam, kan na karanta wannan riwaya ta Bukhari da za a faɗe ta, ta gino akan waɗancan abubuwan da muƙaddimomin yadda annabi ya kasance ba shi da wani isti'idadi, ba shi da wani shiri, ba shi da wani kimtsi, ba shi da wata tarbiyya, ba shi da wata sairu da suluk da za su zama sun ahala shi ya samu nutsuwa ta yin alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ne sai wannan abin da za mu faɗa shine natijar wancan abin da aka faɗa. Yake cewa ya kawo hadisin, bari ka ji.
Haka.
A babi na uku, hadisi mai namba 3, ya ce haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana al-Layth عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة، الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح. ثم حبب إليه الخلاء، وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال: زملوني زملوني. فزملوه حتى ذهب عنه الروع.
فقال لخديجة وأخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل ابن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبراني، فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: يا ابن عم، اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي، ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة: هذا الناموس الذي نزل الله على موسى، يا ليتني فيها جذعا، يا ليتني أكون وإلى آخره.
Na'am.
Wato ita wannan kissa ɗin da suke faɗa doguwa, abin da suke faɗa suka ce kaga can daman annabi ba shi da shiri, ai ba ma shi da yadda suka kawo kisarsa, ba ma shi da alaƙa da Allah da zai iya jikinsa, wato zuciyarsa da hankalinsa da imaninsa, banda sharholiya da zuwa gurin gumaka da waye, ba a san wani abu ba ko?
Haka. Wal iyadu billah, ƙwarai haka suka nuna.
Yawwa, don haka yanzu da mala'ika ya zo masa, suka ce ya mala'ika aka fara masa wahayi? Suka ce na farko an fara masa wahayi da menene? Da mafarki na gaskiya. Annabi ba zai ga abu a cikin bacci ba face sai ya farka ya ga abin tamkar ya bayyana kamar hasken safiya. Suka ce kuma sannan annabi ya so aka soyar masa, yake son a ransa ya ringa tafiya yana kaɗaita. Ya kasance yana kaɗaita bigari hira'in, a kogon Hira, fa ya tahannathu fihi layali zawatil adad, ya ringa yin bauta a cikinsa darare masu yawa, qabla an yanzu ila ahli, kafin ya koma zuwa gurin ahalinsa, wa ya tazawwad lidhalika, wato zai tafi da guzuri, in guzurin ya ƙare sai ya koma gurin iyalinsa, sai kuma ya ƙara karɓo wani guzuri din. Thumma yarji'u ila Khadija fa yatazawwadu limithli. Haka dai duk sanda guzuri ya ƙare sai ya koma gurin Khadija ya karɓo guzuri. Suka ce hatta ja'a wal haqqu, har gaskiya ta zo masa, wa huwa fi gari hira'in, yana kogon Hira. Fa ja'ahu al malaku, sai mala'ika ya zo masa. Mala'ika nan da ya zo masa ya ce masa: iqra, yi karatu. Qala, sai ya ce: ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani, suka ce qala fa akhadhani, suka ce sai annabi ya ce sai mala'ika Jibril ya damƙe ni, zan ce ana Ya can fa gaddani, ya shaƙe ni, ya matse ni.
Cakume shi. Wal iyadu billah.
Wato mala'ika Jibril ya damƙi ma'aiki, ya matse shi, ya shaƙe shi.
Wal iyadu billah.
Akwai ruwayoyi daban-daban da lafazi daban-daban, fagattani, fagattani, fazammani, duk irin waɗannan, ya shaƙe, ya makara annabi.
Wal iyadu Wal iyadu Wal billah.
Wani gurin za mu karanto insha Allah, bari muna fassara wannan wanda ya zo a Bukhari.
Wal iyadu Da kyau.
Suka ce wato annabi sai da ya sha wahala, mutuƙar wahala wannan, hatta balaga minnil jahada, wani gurin su ce minnil juhudu. Annabi ya sha wahala, suka ce sun ya makare ma'aiki sai ya sake shi, sai ya ce yi karatu, ya masa na ɗaya bai yi karatu ba, dole da ya zama irin safa a ai bi ɗabi'atul hal wanda ya zo ya kama kai makare ka, ai ba zai shaƙe ma ya ce yi karatu, a bi ɗabi'atul hal ai zai ce yi karatu, sai ya makare ko ya masa na ɗaya, ya ce ni ba mai karatu bane, ya ƙara makare shi, ce kai yi karatu.
Wanda ya cakume ka ba zai ba zai maka magana. Ce yi Ƙwarai. Mai makurewa ba zai Subhanallah, wal iyadu billah.
Ya ƙara makare, ce me zan karanta, ya ƙara makare shi.
Subhanallah.
Ya ƙara ce masa yi karatu, ya sake shi, ya ce yi karatu. Sai da ƙarshe a naukun ya ce masa: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, har zuwa ƙarshen nan. Sai yake cewa da aka yi wa annabi nan, ya kaga annabi daman ba shi a iya irin yadda suka faɗa, ba shi da alaƙa da Allah, don haka bai san za a yi masa wahayi ba. shi mutum ne kawai ya taso yana ta rayuwarsa, yana ta rayuwarsa, ya yi nan yabon kamar sauran mutane, katsam kawai sai ya ji an turo ma, wato kamar bisa haɗari ne kawai sai ya tsimtsimci kansa an turo masa mala'ika.
Kawai bisa haɗari. Irin sauran mutane. Bisa haɗari. Wal iyadu
Bai san an turo masa da mala'ika ba, bai ma san za a zama annabi ba.
Wal iyadu billah.
Ka gani ko? Suka ce katsam sai ya ji cewa aka kawai, don haka da ya ga mala'ika an ce masa yi karatu kaza kaza, bai san menene iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ba, bai san wani rabbukal ladhi khalaq ba, bai san allama al insan khalaqal insana min alaq, bai san ta ba, bai san iqra wa rabbukal akram ba, duk bai san wannan abun ba.
Don haka inda ya san Qur'ani, da ya san wani abu na addini wannan, ai da ya ce, "Oh, wannan abin da na ringa imani ɗin nan da shi ne," saboda bai san sa ba. Don haka sai ya koma gida. Lokaci yayi ne, Malam Ahmad?
Eh, lokaci ya gafarta malam.
To ala ayi halin, wala Allah, tunda ba yau ne kaɗai ba ranar shiri ɗin, Sai mu za mu ci gaba.
Da yake muna da yau muna da kwana 2 nan gaba. Insha Allah gobe da jibi za mu ci gaba da bahasin insha Allah.
To yayi kyau.
Gafarta malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah.
Ilahi, ilahi.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan jalsa tamu ta yau. Insha Allah hutun da za mu je nan gaba, idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira, masu rubuta saƙonni, dukkan muna maraba da ku insha Allah, ku kasance tare da mu.
محمد محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. محمد صلوا على محمد وآله، محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه.